Amanar so, amanar so.
Yi min da yaren da zan gane, baiwar Allah.
Kuna goyon bayan ta ba?
Wallahi ba zan da kuma.
Abin da ya bani mamaki.
Na san tafi ɗaya.
Ta wuce a danganta ta da aikin sakatare.
Wata aikashin siya ne da su.
Ka yarinyar nan na baka ita halak malak.
Yanzu kina nufin ya tafi da ita kenan?
To waye sani ma?
Kada kai sanya a shaka basilla.
So halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yo kadar ya damke amana shi ya yo da.
Ni kuma I'm available for you. Kin ji ko? Kin ji na gaya miki, ki daina fita.
To inda gaske ne abin da kake faɗa, ka matso in ji ƙanshin bakinka. Na ce ka matso in ji ƙanshin bakinka. Ai ba abin da zai sa ka fita gidan nan lafiya lafiya ka dawo lafiya ba kai bushe bushe ba.
A'a, wannan ba matsala bane.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Eh, ba shikenan, zan kira insha Allah. Insha Allah. Ya ka banna haka kuma na ta jiran ka.
Ai mun afuwa Alhaji. Wato abin da ya faru, yaran ne kwata-kwata ba sa nan. Shine dalilin da yasa na zauna wannan ma da kaina ne maka. Ai mun afuwa.
To ya naga kuma leda ɗaya. Wannan dai na tabbata ba su fi kala biyar ba.
Alhaji, wato wancan ma da kaga na kawo, ai da ni da yaran muka haɗu muka, yanzu kuma duk sun tafi hutu. Shi yasa na zauna na ga gwarin ni in ma da kaina wa'annan. In Allah ya so ya yarda, nan da sati ɗaya zan tattara shauran kala 10 in kawo ma, in Allah ya so ya yarda.
Kaga ba na son haka da fi sabilillahi. Na gaya maka muna da buƙatar kayan nan. Yarinyar nan gaba ɗaya kayan da za ta saka ba a da su a kusa. Shi sa kuma ku ne da ku nace za ku yi abin da ya kamata. Kuma a zo a ce an sami irin wannan naƙasu, bai kamata ba gaskiya.
Alhaji Ali, ai kai ba za a yi ma haka ba. Gaskiya na gaya ma magana guda ɗaya. Satin nan ba zan wuce ba. Haba Alhaji, kai ne fa ka zaunar da mu anan, ba da ban kai ba Alhaji, kwata-kwata da tuni ma ba ma nan. Ko sana'a ma ba za mu zauna mi ba.
Ni duk ba nan zancen nake magana ake ta hakkin ka, abin da aka yi wannan wani abu ne daban. Hakkin ka kawai, an baka aiki kawai, kai aiki a biya ka kuɗin ka. Yanzu dai ka tabbatar mana da sati ɗaya za a samu kafin a shiga waɗancan?
Haka ne, gaskiya ne. Allah ya saka da alheri.
Ba ni kayan magani. Nawa ne ragowar balance ɗinku?
Eh, 20,000 ne.
Kirga waɗannan ka gani. In ya so sai mun nema transfer ɗin ragowar. Nawa ne?
Alhaji, nan 15,000 ne.
To ba matsala, bari maka transfer. Ma ragowar kayan. To ba laifi.
Dalla.
Assalamu alaikum.
Lafiya.
Amanar so akan damka ga wanda ya laminta rayuwa.
Ke, na zaki? A yi zama zaki na ɗanɗana da test ɗin abincin ya yake. Zauna mana. Ke ta ɗin shashasha ce. Haka ake abinci? Da me da me ma kika da kike wannan shirman naki? Haka ake girki? Saboda an ce kima mutane abinci sai ki ma mutane kwaba? Eh? Au. Ina tafiya ma ina magana tafiya zaki? Dan baki da hankali haka aka saki ki? Haka ake girki saboda ba kuɗin ku ba ne ko? Ba kuɗin gidanku ba ne. Eh, talaka baki san kowa ba kin zo bari in gaya miki. Kar ki ƙara ma mutane irin wannan shirman, kin ji na gaya miki. Gidanku ne nan? In ya haƙuri kamar yaya.
Kai kin ga kai, ashe baka da hankali? Baiwar ka ce? Ko ko na kawo ta gidan nan ne zan taimaka girki? To bari in gaya maka, yanda kake takama kake jin cewa kai dan cikin gidan nan ne, ita ma yar gidan nan ce. Kar in ƙara ganin wannan iskancin, ba zan ɗauka ba.
Aba yaya. Wannan gaskiya ne, ai wannan ai disga ne kake wallahi. A gaban wannan daƙiƙi yayi zaka tsaya kana mun wulakanci kana gaggawa magana.
Kai kace me?
Ai ka ji abin da na ci a gaban wanda yarinya ko sai na maimaita ma. Ko za ka dinga fifita bare a kaina?
Zan tattaka ka a gurin nan.
Wallahi ba zan taku ba. Ka taka akan wani za ka
Dan ban ma duka ba dan iskancin ka yarinya dan wulakanci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa aqlib li khairan minha. Ashe zan ga wannan lokacin da idanuna? Tabbas kun bani mamaki. Ban taɓa ganin wannan abin ya faru a gidan nan ba, sai a dalilin baƙuwa. Ina, ai wannan al'amarin ba zai yi a gidan nan ba. Anya, anya, kai, haka ba za ta ci gaba da yiwuwa a cikin gidan nan ba. Tabbas ba zan ɗauki wannan al'amarin ba.
Umma, dan Allah ki haƙuri. Insha Allah haka ba za ta sake faruwa ba. Na yi kuskure. Na biyo shaiɗan ne. Har ya sanya ni haka. Amma in Allah ya ba zan koma ba. Dan Allah ki yafe mu. Umma, matuƙar ban ga kin daina yin fushi ba, ba zan taɓa samun nutsuwa ba. Ban saba haka ba. Kullum burina a duniya shine in ga cewa na faranta miki rai. In ganki cikin farin ciki. Idan kuma ya zamto na yi abin da har ranki zai ɓaci, kin ga me na kama kenan. Dan Allah ki haƙuri Umma.
Allah ya yafe mana baki ɗaya.
Amin.
Ni dai abin da nake so da kai, ka ƙara haƙuri akan haƙurin da kake yi. Kai babba ne, dole ne ka dinga shanye dukkan wani ɓacin rai. Ita shirya ai ta Allah ce. Ka duba ka ga yadda kake ɗaga murya a kansa. Kake ɗaga murya a kansa. Wannan abin ya yi matuƙar bani mamaki. Rana tsaka kawo yarinyar nan gidan nan, a ce ta zo ta rikita al'amarinku da kai da ɗan uwanka. Idan magana kake ta amana tsakaninta da shi, wa ya fi buƙatar, wane ne alaƙarka ta fi kusanci da kai akan tsakaninta da shi?
Gaskiya ne Umma, na san na yi kuskure. Kuma in Allah yarda shine na farko shine na ƙarshe. Dan Allah ni dai buƙata ta shine ki yafe min. Kar ki ci gaba da yan fushi da ni. Kuma ina so in tabbatar miki da cewa ba wai na haka ba ne kawai da gayya ko a dama ina da niyyar ne haka. Sanin kanki ne, kin san halin Zaidu. Idan ban masa haka ba, in ban biyo masa bayan gida ba, zai iya yin abin da ba shi kenan ba. Kada tarihi ya zo ya maimaita kansa. Shine nake gudun kada mu ɗauko yarinya. Muna da burin mu kyautata mata, a faranta mata, a inganta rayuwarta, a mutunta ta, a darajta ta. Kuma ya zama na shi kuma ya zo ya rushe abin da muka shirya. Wannan kawai shine ba na abu ba. Shi sa ne masa wuƙa-wuƙa. Dan Allah ki haƙuri.
To shi kenan. Saboda haka kan da ƙara jin irin haka ta sake faruwa a gidan nan.
Insha Allah ba ta sake faruwa ba. Ki haƙuri.
Shi kenan.
Bari in kai mata sabonta. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Na san da zo.
Yawa Zulaiha.
Don Allah ina so ka gafarta min. Na shiga damuwa matuƙa sakamakon abin da ya faru a dalilina. Ni da aka ɗauko ni domin a faranta min, sai kuma ya kasance ni ce sanadiyyar ɓata ran dukkanin ahalin gidan nan. Wanda duk lalacewar uku na san tafi ɗaya. Idan ya kasance ni ce sanadiyyar rabuwar kawunanku, ba zan taɓa samun sukuni a zuciyata ba.
Ba komai Zulaiha. Ki kwantar da hankalinki. Ki manta da abin da ya faru ɗazu.
Kuma wannan abin kaddara ce. Allah baya taɓa barin mumini ba tare da ya jarraba shi ba. Saboda haka wannan ki ɗauke shi a matsayin ƙaddararki, domin yadda da ƙaddara mai kyau da mara kyau dukansu imani ne. Kuma gyara bai taɓa zuwa ba face sai idan an yi ɓarna. Saboda haka sanin matsala ne yake sanyawa a nemo hanyar da za a bi a yi maganinta insha Allah.
Na san kafin zuwa nan kuna cikin farin ciki da junanku, amma sanadiyar zuwa nan ba na so ya kasance na zama silar raba kawunanku. Haka ne yaya, amma ina so ka mun izini na koma inda na fito saboda ku samu kwanciyar hankali a tsakaninku. Ba na so ya kasance ni ce sanadiyar rabuwar kawunanku, kuma zan so a ce kai ne za ka maida ni da kanka kamar yadda ka ɗauko ni, saboda ba na so na koma ni kaɗai. Hakan zai sa a yi tunanin na aikata wani abu mara kyau ne shi yasa aka koro ni. Haka zai sa na samu sassauci don kada na ci gaba da fuskantar tsangwama kamar yadda na taso a baya.
Ki kwantar da hankalinki. Kada wannan abun kwata-kwata ya ɗaga miki hankali har ki fara wai tunanin za ki koma gida. Ina so ki sa a ranki cewa yanzu kika fara rayuwa a cikin gidan nan. Domin na riga na ɗauki alkawarin cewa matuƙar ina raye, ina da raina da numfashina, sai na samu miki da dukkanin farin cikin da kowane ɗa a duniya yake burin ya kasance a haka. Zulaiha, ƙanwata, kamar yadda kika ce a baya ana tsangwamar ki, biki taɓa ɗanɗanar daɗin menene so ba. To na so ki sani, amanar so ce na ɗauka.
Amanar zo da ka ɗauka, ko ba za
Insha Allah nan gaba kaɗan za ki tabbatar da haka. Ga wasu kayan na karɓo miki, ki ci gaba da amfani da su.
Na gode ya, Allah ya saka da alkhairi.
Ni da ke babu godiya, a riga ya zama ɗaya. Fata na ki samu farin ciki domin ki cire dukkanin damuwar da ke cikin ranki, ki manta da ita.
Na gode ya.
Na barki lafiya ƙanwata.
So halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo dace.
Zaidu, wannan hayaƙin kuma fa?
Turare nake.
Amma wannan turaren naka babu daɗi. Me zai hana ka je gurin Umma ta baka turare mai kyau? Wannan ai sai dai turaren gafiya kuma. Ka yi haƙuri. Abin da ya sa na zo gurinka. Insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba. Abu ɗaya ne ban ji daɗi ba. Da ka ce wai ba na ƙaunarka. Haba Zaidu, kai fa ɗan uwana ne. Allah shi ne shaidata. Duk duniya kai ne mutum na biyu da na fi ƙauna a rayuwata. Daga mahaifiyata sai kai. Duk wanda zan so a faɗin duniyan nan na ukunka ne. Amma ka ce ba na ƙaunarka. Ya zan ji daɗin haka? Halayenka ne kawai ba na so. Da Allah zai sa ka gyaru, ka zama mutumin kirki, ka daina aikata irin waɗannan abubuwan da kake yi. Da na yi farin ciki da haka, kuma da ka yi mamakin yadda za ka ga canji daga gare ni, da ka ga irin yadda zan ci gaba da rayuwa tare da kai. Ba na jin daɗi yadda kake bijire mu, amma ina ƙaunar ka Zaidu. Allah ma shaida ta ne, kuma kai ma ka san haka, sai dai wani dalili ya sanya kai mun mummunar fahimta.
Wannan yarinyar da ka gane maka haka a gabanta, raina ne ya ɓaci, har na kasa saita kaina. Ka gane maka haka saboda na riga na mata alƙawari zan samu mata da dukkanin farin ciki a rayuwa. Wannan yarinyar 'yar amana ce.
Ban fahimci abin da kake so ka sanar da ni ba.
Za ka san haka idan lokaci ya yi. Amma dai ni dai bukatata ka taimaka min, ka bani gudunmawa, mu kiyaye mutuncinta da lafiyarta da addininta kamar yadda ne mata alƙawari. Kuma babu wanda zai taimake ni gurin gudanar da wannan aikin bayan kai. Kai ne dan uwana. Don Allah ka bani gudunmawa, kuma ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Insha Allah zan sake maka abin da ne maka a baya ba. Ga wannan. Na san za su yi maka amfani.
Na gode ya. Na gode. Good.
Mr. Mo Production Jigawa.
Anan ki buɗe idonki ki kalli masoyinki na gaske.
Na'am.
Iya kalamai, siffa, sutura, mota ba sa daga cikin abubuwan da suke bayyana soyayya ta gaskiya.
Tarayya ki da Na'im ita ce ta saki nadama nan gaba.
Ba zan yi wata nadama ba.
Don ni ma ba ƙaunarsa nake ba.
Hakan ai yayi tsauri da yawa.
Komai kika faɗa ba zan ga laifinki ba.
A shawarce ya kamata ki haƙura da kowa ki riƙe Faruk shi shi kaɗai.
Ba abu mai sauƙi ne na rabu da Na'im ba.
Laifinki ne.
Har yanzu ban ɗora mijina a saman ka ba.
Ki tarayya dai.
Bani baki.
Sai ni zan shaƙe wuyar.
Na'im ya haramta a gare ki.
Ban amince ba kuma ba zan taɓa amincewa ba.
Wallahi ƙarya kike yi.
Na ce me yasa baki gaya masa ba?
Ga wata yarinya nan tana tuwa da gani za a samu waya a gurinta.
Menene?
Dan Allah ka taimaka mini, so suke su ci mutunci na.
Bani baki.
Bai yi miki tsakani da Na'im ba?
Duk abin da kike zato tsakanina da Na'im ba haka ba ne.
Sassauta kalamanki.
Idan ke yar halakce ki kona mu.
Bani baki. Story and screenplay Saif Saif.
Sai na aurar da ke ƙarya kike yi.
Co-producer Usman Aidati. Producer Abubakar Hussein Aramba. And directed by Mr. Mo.
Oh my God.
Why?
Na'im! Me ya gaba gidana?
Kaddara. Wallahi wa inna ilaihi raji'un.
Cikin ɗakin kwanciyata kan katifata suna cin amanata.
Wallahi na yi nadamar tare ki da yayi Aliyu.
Na shiga uku na lalace.
Bani baki.
Wato Lubna, duk lokacin da nake tare da ke sai in dinga jin wani irin shauƙin soyayya ke yana ƙara kama ni.
Allah ko kowa ya san gaskiya sai dai son zuciya yana shiga nan.
Abin da ni ma nake faɗa masa kenan. Amma da yake hauka ne a kwakwalwar shi ya kasa ganewa. Na gaya maka cewa ba zan baka auren 'yata ba. Idan ka ga Lubna ta aure ka sai dai ta canja uba ba dai ni ba.
Haba Alhaji, yanzu daman duk wannan magana da kake akan wannan yaron kake yin ta.
Ke matata ce kuma dole ra'ayi na zaki wallahi kuma idan kika ki za mu samu matsala da ke.
Karo da karo sai rago, ramin kura sai 'ya'yanta, cakwakiyar duniya sai a cikin kasuwa. A ina ne inda ake karo kuma a tashi lafiya? Babu shi. Rayuwa da tarko.
Ina son ki gaya min menene sana'ar Safras?
A wannan shekarar ya gama makaranta kuma yana ƙoƙarin neman aiki. A yanzu haka ma yana sana'ar rana ta kafinta.
Kame? Kafinta?
Amma ke ma kin raina sana'ar ta kafinta ne.
Amma shi wannan mutumin sai ka ce ba musulmi ba?
Lissafi ne ke canjawa a yayin da ake bambance tsakanin aya da tsakuwa. A yayin kwankwasa ƙofa ne carab shi ma kwankwasa ƙofar ɗakinsa, sai dai bai san wani irin mukulli ne za a buɗe da shi ba. Rayuwa da tarko.
Ya na ganka cike da farin ciki ne.
Wala na wata dukiya na samu wallahi sai na duniya gaba ɗaya ta shiga raina.
In ka auro ta ina zaka aje ta?
Ban gane ba, ni a ina nake?
A wannan kangon zaka aje.
A kangon ne?
Rayuwar tarko.
A yi fatan ba wata matsala ko?
Wallahi ba wata damuwa. Yanzu ma ka gani ina kan hanya
Ne wallahi zan je gurin Hadiza Gabon.
Hadiza Gabon? Yarinya yar kululluɓa yar wasan kwaikwayo.
Eh ita, kana kallon fim ɗinta ne?
Sosai ma kuwa.
Kamfanin Shining Stars Musical Studio tare da haɗin gwiwar zauren nishaɗin Kannywood suka ɗauki nan muku shahararren wannan series movie mai suna Rayuwa da Tarko.
Wannan aikin da zan ba ku wuyarsa ta yi yawa, don haka sai kun kula.
In dai ka yarda da ni, ka je gida kai kwanciyarka da mashari.
Ba zan iya ba, kuma na gaya maka kada kai komai sai ka tuntuɓe ni.
Wanda ya ɗauki nauyin wannan shiri AA Zico Confirm.
Wa alaikum salam.
Kin ga ana rana, ki shigo in ƙarasa na kai ki gida.
Yi haƙuri, sai dai ban gane ka ba.
Mashirin shirin Hamisu Ibrahim Eta. Wannan shiri zai riƙa zo muku ne duk ranar Lahadi misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Wanda take Kabuga a jihar Kano. Ina karatun Dental Surgery Technician. A gaskiya muna da ƙwararrun malamai da kuma kayan aiki na zamani. Malamanmu suna samun goyon baya daga hukumar makaranta domin ba mu isasshen ilimin da ya kamata. Karatunmu nau'i iri biyu ne zuwa uku. Muna yin lectures a aji, sannan practical session da muke zuwa asibitoci a cikin gari muke.
Da wace tsinanniyar kake waya? Da har kake kwance kake mata murmushi, wata shegiyar ce?
Bilkisu, kina da hankali kuwa?
Ba ni da hankali, ni zaka ciwo amana? Kake ha'inta ta, kana munafurta ta, kana waya da wata tsinanniya shegiya a nan a kwance?
Ina so in sanar ki shirya tare kishiyarki nan da wata ɗaya.
Kana tare da kai shine mafarin sirrinka. Bilkisu, kin san cewa duk duniya babu wanda ya san sirrin ki yadda na sani. Idan kika kai ni bango, zan fasa kowa ma ya sani. Sai da duk hukuncin da za mu ɗauka mu ɗauka daga ni har ke.
Na tare da kai.
Na samu labarinka. An ce ba ka da wasa akan aikinka. Kaga wannan? So nake kala dattan min da shi.
To normal ne.
Gwarzon mawaƙa. Mawaƙin da ake yayi gabas da yamma, sannan kuma mai zamani.
Allah shine mai zamani.
Wannan gaskiya ne. Ga wanda ya gane hakan ba?
A'a, wannan ba hujja bace.
Idan ba waƙar ka ba, ba na sauraron kowace waƙa. Idan ba waƙar ka ba, ba na jin daɗin kowace waƙa. Idan ba waƙar ka ba, ba na kallon kowace waƙa a matsayin waƙa.
Na tare da kai, El Umar UK Multimedia Presentation. Na tare da kai. A story of a young man newly married to a young beautiful wife. Wise man says being suspicious in marriage is the end of the journey. Na tare da kai. She's suspicious of him mingling with other ladies outside and asks her friend to tell him. Na tare da kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zai ji haka? Gaskiya na yadda mata zuciyar jarirai gare su.
Duk wanda ya mutu baya buƙatar irin waɗannan kalaman.
Aikin banza, aikin wofi. Akan irin wannan matsala kike tada hankalinki, Bilkisu?
Da zan iya ɗaukan kowane irin mataki akan Umar UK. Wallahi, wallahi ba zan ƙyale shi ba. Shiga zuciyar matata shine laifinsa. Dole Umar UK ya karɓi horo mai tsanani daga gurina.
Na tare da kai bai so ya ga kai kuka kuka.
Sir, have you seen it?
What is it, madam?
It is in this newspaper. Emirates College of Health Sciences and Technology, Kano, has opened its portals for sales of 2020-2021 admission forms.
Great! How about list of courses?
It offers a 3-year professional diploma on community health extension worker, pharmacy technician, medical laboratory technician, environmental health technician, health information management, and dental surgery technician.
Professional diploma, diploma, HND, and degree courses at affordable rate and in a serene environment with maximum security. Our hostels and extracurricular activities help in making your learning fun. ACOSAT, Citadel of Healthcare Professionalism. For more details, visit our website www.acosat.edu.ng or email us on acosatinfo@gmail.com. Social media handles: Facebook, Instagram, Twitter, #ACOSAT.